Shine ya yi almajirai a duniya irin wanda ba a ji. Wata rana yana dawafi, yana dawafi, yana gama cika dawafi na bakwai, sai ƙofar Ka'aba ta buɗe da kanta, sai Shehu ya shiga, ya yi lafula, ya addu'o'insa, ya fito, ta koma ta rufe. Yan kyamara da yan kallo duk aka ɗauka. Sai labari ya shiga gari, yau fa ga wani baki bakar fata ya gama kewaye Ka'aba, ta buɗe da kanta. Sai labari ya kai gaban sarki lokacin King Faisal, a ce ranka ya wani mutum bakar fata kawai ya zaga Ka'aba, sai Ka'aba ta buɗe da kanta ya shiga. Sai ya ce ku je ku zo min da shi. Ya ce aje a zo min da shi. Sai wani malami daga malaman fada sai ya ce masa, ranka ya daɗe, mutum ya zo Ka'aba ta buɗe da kanta ya shiga ya gama abin da zai ya fito ta rufe, kana ganin asiri zai yi wannan? Sai ya ce a'a, asiri ba zai yi wannan ba. Sai ya ce to Ka'aba ta buɗe da kanta mutum ya shiga ya fito, daga ina ne? Ya ce daga Allah ne. Ya ce to mai irin wannan matsayi kar ka bari kana zaune a nan a kawo maka shi. Sai ya ce gaskiya ne. Sai ya ce a je a bincika min inda hemarsa take. Aka je aka bincika, sai ya ɗebo malamansa, sai ya zo. Da ya faɗi a gabansa sai ya ce da Allah malamansa, akwai wanda ya taɓa karanta wani hadisi da annabi ya ce wani mutum zai zo Ka'aba ta buɗe da kanta ya shiga? Suka ce gaskiya inda wannan hadisin su ba su taɓa karantawa ba. To akwai wani babban malami ya kai shekara 200 a lokacin. To duk fatawa in ta damu mutanen a lokacin wajensa ake zuwa. Sai aka ce to aje a tambayewa ne, aje a kira shi. Sai aka je, to lokacin sai an dan daga murya yake jin magana. Sarki ke kiranka. Ya ce akan me? Ce wata fatawa ce. Ce wace irin fatawa? A wai akwai wani mutum, akwai hadisin da aka samu wani mutum zai zo Ka'aba ta buɗe ya shige. Ce yana ina, yana ina, yana ina? Ce yana waje kaza. Ce ku kai ni, ku kai ni, ku kai ni. Yana zuwa ya ce yana ina? Ya ce gani nan. Ya ce zo mu gaisa. Suna hada hannu. Ya ce sunanka Ibrahim ko? Ce Ibrahim. Ya ce daga can aka sal Magrib, can yamma, ƙarshen yamma ko? Ya ce marhaban. Ya ce lallai ba hadisin da ya magana a kanka, amma ni muna hira da manzon Allah kullum, yake ce mun akwai wani sirrinsa da zai zo nan, zai zo Ka'aba za ta buɗe zai shiga. Sai ya ce mun, sai na ce masa ya Rasulallahi, to kalamin ce mun kar mutu sai ya zo ya mun sallah. Ya ce tun da na ganka alhamdulillah, yanzu zan koma gida in mutu. Sai ya koma gida ko sai ya mutu. Sai Shehu ya zo ya masa sallah. Bukatar to kaji mutuwar ta zama kamar abin saya a kasuwa kawai, wai bari in koma gida in mutu. Sarkin Makka na wannan lokacin shewa Shehu hadiyar da har ya koma ga Allah ba a masa irin wannan hadiyar ba. Dan ya masa hadiyar da gwamnatin Senegal ba ta da wannan kuɗin. Aka dinga ba da shawari, Shehu wannan kuɗi ko a banki aka sa ai za a mutu ba a kare su ba. Shehu wannan in aka buɗe kamfani kaza kaza. Ya ce ni ko da za ku yadda ina da wani kamfani da zan buɗe zan ci a duniya in je lahira in same ta ba taɓa ta ba. To ai Shehu na kala a shawara. Sai ya ce to aje, ya gayyato sharifai ne, malamai ne. Ya ce to ta faɗi ga sassa. Ana rabo, ana rabo, ana rabo, sai ya dai Aliyu sai ya gaba da a gama rabon gida ba a samu ba. Sai dan ja wani abu sai ya saka yi shi. An gama rabon.
‘Yan uwa masu kallo na saurari na daidai wannan lokaci, za mu ga wasu jawabai da nake ganin ana yadawa game da wannan issue na abin da ya shafi Shehu Ibrahim ya je Ka'aba, Ka'aba ta buɗe. Akwai abubuwa da dama da za ka ga ana yadawa wanda da zarar an fito da su sai ka ga jahilai wanda ba su san asalin ma ɗariƙar ba, ba su sani kawai illa iyakan su dai kawai abin da aka gaya musu ɗariƙa istighfari na salatin annabi.
Shi ta ce ɗariƙa. Da ka kawo musu irin wannan sai su fara karyatawa kan cewa sharri ake musu, ko wa'innan da suke wa'innan maganganun ba sa wakiltan ɗariƙa. Amma fa su asalin manyan da suka ɗora su akan wannan tafarki sun san wannan ɗaya ne daga cikin, ko in ce kaɗan ne daga cikin abubuwa wanda ake kawowa na matsayi da Shehu Ibrahim yake da shi, wanda ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai da wannan kwatankwacin matsayin da Shehu Ibrahim yake da shi. Suna da yawa. Kai yanzu tun da kake ka taba ji an ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je dawafi da Ka'aba ta buɗe masa ya shiga? Ka taba ji? To amma sai gashi yanzu an kawo abubuwa. Wannan ya kawo jawabi cewa wa gashi ga Ka'aba, shi Ka'aba ta buɗe, Shehu Ibrahim ya shiga. Kuma ba a faɗa shi da yake jawabin nan da za ka gane zunzurutun munafikin maƙaryaci ne. Bai faɗa a wata shekara ba ne, ya dai faɗa ce wai a zamanin Faisal. Amma wace shekara? Sannan su waye da waye shaida? Kuma ya aka yi wannan abin ya faru? Gwamnatin Saudiya bata rubuta wannan abin a tarihi ƙasan baki ɗaya ba. Irin wannan abin ya faru. Mun sani muna da tarihai-tarihai game da abin da ya shafi Makka da Ka'aba da duk abin da yake wakana a wajen da sauransu, da waliyan Allah da suka zo wajen suka yi rayuwa. Amma ba mu taɓa jin karo da wannan abin da mutumin da yake faɗa a cikin wannan jawabin nasa ba. Idan wani ya ce wa'innan maganganun da wasu suke yi game da Shehu Ibrahim ba wakiltan ɗariƙa suke ba, su gaya min abu ƙwaya ɗaya a cikin wa'innan ta'addanci da wasu suke yi da sunan ɗariƙa, ko kuma mu ce 'yan ɗariƙan cikinsu. A gaya min shehi ƙwaya ɗaya da ya taɓa fitowa ya barranta ko kuma aka ja kunnen mai yinsa, a gaya min ƙwaya ɗaya. Babu. Amma su Malam Abubakar Maɗatai suna can suna ta shiririta ga irin wa'innan damagar da irin wa'innan kwabar a cikin tafiyar tasu, wanda tun da ake magana a kai ba za ka taɓa ji duk maganar da aka kawo a littafinsu wanda yake rushe falalan manzo Allah yake tabbatar da shi falalan Shehu Ibrahim ba, ko kuma wanda za ka ga cewa fito na fito ne da Allah subhanahu wataala, kaga wai mutum ɗaya cikin su ya fito ya bi kuɗar ya warware ta ko ya tabbatar ko ya kore. Ga inda ake neman ka sai ka je kana ɗauko wasu mas'aloli wanda kai nan ɗin da ake neman ka ka fito kai magana a kai mana. Mu kowa ya sani babu alfahari, babu wata mas'ala da za a ɗauko ta wanda take da alaƙa da sunna da Ahlus sunna wanda su ƴan ɗariƙu za su ɗauko ta wanda ba a samu wani malami ya fito ya warware ta ya jawabi a kai ba. Kowace irin matsala ce, kama da kan matsalar tawassuli, kama kan matsalar istighasa, isti'ana da sauran abubuwa makamantan wannan. Kowace matsala ce kai, kama daga matsalar ma manaqib na Sheikh Islam wato Ibn Taymiyyah rahmatullahi alai, duk wasu abubuwa da za ka ga ana kawowa, za ka ga akwai malamai da za su fito su yi jawabi akai, su buɗe shi, su kawo dalilai game da abin da su suke kawowa, game da abin da su suke tabbatarwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Amma ga yamin mas'ala ƙwaya ɗaya wanda aka fito aka yi magana aka kalubalance su aka yi wani daga cikin su ya ƙarfin hali ya fito ya warware ta, ba ta warwarewa. Da sukan iya ƙarfin hali su yi ƙoƙarin ya za su warware ta, amma da suka fahimci in sun shiga cikin lamarin kwabawa suke sake yi. To daga ƙarshe yanzu duk magana da za a yi kan mas'alar ɗariƙar su da mas'alar guluwi kan shehunan su, haƙuri suke yi su wuce su yi shiru. Duk maganganun nan da muke cewa gashi na an samu wasu cikin su cikin mutuncin manzon Allah sun zagi annabi, wani ma ya ce ko annabi ya zo ya ce kar a yi maulidi sai ya yi. Ba mu ji sun fito sun yi magana game da wannan ba, amma wai sun fito suna maganan cewa a kama Malam Idris Abdulaziz a hukunta shi, a rushe masallacinsa, a yanke masa hukuncin kisa. Ku fara kamawa da wannan matsalar tuhumar tukunna. Abinda ake tuhuman ku fara gamawa da shi. Saboda su suke su wawantar da hankulan mabiyansu. Yanzu ka duba irin wannan tarkacen, tarkace wanda bayi da asali, a ɗauko shi ana jinginawa ɗakin Allah subhanahu wata'ala. To wai shin wannan abin ma da yake karantowa da yake jawaba a wani littafi ya ɗauko shi? A wani littafi yake karanto wannan? Uku kowai shi lamarin Shehu Ibrahim Inyass ko kowa da ya tashi kawai sai shata sai ya faɗa ne. Lamarin nan sai an gyara. To tsakani ga Allah a wannan babin ba yadda za a yi a zo a ce a ɗauko wannan ƙadiyya ta ka duba wannan falala, kana ji kana kallo kana gani kai ka san cewa wa Shi Ibrahim yana da wata falala da ta fito wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma ana ji ana gani ƙarya ce fa, kuma kowa ya karɓa. In ta yi maka zafi ne sai ka ji wani taima wani zafi, sai ka ji ya ce wai ba wakiltar ɗariƙa suke yi ba. Ire-iren wa'innan abubuwan fa suna cikin littafan su cike, ire-iren suna ciki. Amma da an zo an fara magana sai ka ga tawili kala-kala. Wallahi wallahi duk abin da ake kawo akan kadiyar shehinnai da kuma matsalar ɗariƙar Tijjaniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, su mutu su koma ga Allah ba za su iya gamsar da musulmi game da abin da ke cikin littafansu ba, saboda ƙarya ce, ba ta da alaƙa da addini, wata shari'a ce daban, wata tsari ne daban da ta manzon Allah. Kowa ya san mu kuma gidan hujja ne, da abin da zaka kawo muna da dalilin da mu za mu kore duk abin da kake ji da shi na shubuha game da tafiyar sunna ko littafan mana sunna, su ɗauko mana. Ai nunkiru in shi ina ala nasi aqwalahum wala yunkiruna alqawla hina naqulu. Duk abin da suke yi da shi. Iyaka ka in mas'ala ta ɗauko su ɗauko matsalan wa mas'ala ta abin da ya shafi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Qayyim ya ce idan mun shiga damuwa sai mu je wajen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sai mu samu natsuwa. Iyakanta suke ɗauko wannan. Amma ba tare da suna ɗauko asalin jawabin ba, sai su iktisaran sa su yanke duk wani abin da mutane za su fahimta sai su ɗora shi a nan. Sannan daga ƙarshe sai su ɗauko mas'alar fana'i, sai su yi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah magana akan fana'i, ita ma wannan duk mun ba da amsa akan ta a baya. Wancan mas'ala ta Ibn Qayyim cewa wai yana zuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah idan sun ji damuwa ta dame su, sun ji yayi waye sai su je wajen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ba yana nufin suna zuwa ba ne don neman wa, duk wanda mun jawabi akan su. Ba yana nufin cewa suke yaye musu damuwa ba, shi ke yaye musu damuwa. Wata mas'ala in ta je dole kaga in sun nemi fatawa a wajen su za su samu wa kwanciyar hankali a sadda ya ba su fatawa game da mafitansu. Za ka iya zuwa wajen malami kana cikin wata mas'ala da kake gani ya za ka samu mafita a kanta, kana zuwa wajen wani malami sai baka shawarar da hankalin ka zai kwanta. Duka fa bai wuce irin wannan ba fa. Sai mas'alar fana'i. Wannan mas'alar fana'i ma da muka ba da amsa a kanta, tun daga saka ka fahimci cewa inda a ce ba mu da amsa a kanta da yan sun dinga nanata ta, amma tun da suka fahimci mun kawo jawabi cikakke game da mas'alar fana'i da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya magana a kansa, ba ka ji ɗaya daga cikin su na magana a kanta, saboda mas'ala ce wadda take bayyananna, matsala ce wadda take fayyatacciya. Kuma duk mas'alar da za su je su ɗauko su maimaita ta, mas'ala ce wanda za ga tuntuni suke wato ainihin maimaitawa, maimaita su suke, babu sabuwa a cikin maganganun da suke kawo. To wannan abin sai dai mu ce tatsuniyar gida da koki, sai dai mu ce ta shiga ta nan kuma ta fita ta nan, ƙarya ce ita ce kawai. Allah kuma ya shirya da Allah ya ce qutil kharrasun, Allah ya tsine makaryata. Da haka wannan abin mun kafirce masa, ba abin da ya dame mu da wannan manaƙib din da aka ɗauko ake alakanta da ɗakin Ka'aba, kuma raina ɗakin Allah ne. Wannan shine. Allah ta'ala ya mana tawfiki ya shirya da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.